Al'umma, wannan sanarwa ce ta musamman akan abin da ya shafi kafafen yaɗa labaru na jihar Kaduna. To akwai wani abu da ya ɓullo a inda wani bawan Allah, ko in ce wani maha'inci, yake yawo wajen masu sayar da raguna yana cewa ya fito daga wasu kafafen yaɗa labaru ne, sai ya ce su bashi kuɗi zai musu talla ko akwai wani shiri na musamman wanda zai musu. Ciki ya ba kusan mutum biyu masu mashin, ɗaya daga cikinsu har ya zo nan tashar DITV tare da Alheri Radio, ya ce ya kai shi Unguwar Rimi, ya ce ya kai shi Millennium City, ya ce ya kai shi Zango. To daga sun yawo da kai ya yawo da kai, sai ya je gurin masu sayar da raguna ya alaƙanta kanshi da kafafen yaɗa labaru, wanda muka samu labari ciki har da DITV da Alheri Radio. Idan ya je wani guri ya samu sa'a, sai ya samu wata kwana ya gudu ya bar mai mashin. To sanarwar da muke ma al'umma, musamman masu sai da raguna, kafafen yaɗa labaru na DITV da Alheri Radio ba su da wata alaƙa akan abin da ya shafi sai da raguna ko wani shiri na musamman akan abin da ya shafi raguna. Ba dalilin da ya sa muke wannan magana domin su kiyaye, an ce yana yawo ko ina shi wannan bawan Allah. Daga ya je sai ya ce daga tashar DITV tare da Alheri Radio yake. Masu mashinan da yamma haka sun ma ba da sanarwar cewa wasu ma suna tura mai kuɗi, wasu ya ce su je su dawo. To gada wanda ya ƙara yarda da shi. Kuma muna ba da sanarwa ta musamman, duk wanda ya ƙara ganin shi akan cewa ya zo daga tashar DITV Alheri Radio ne wurin masu raguna, ya riƙe shi ya tuntuɓe mu ko ya kai shi wurin wata hukuma mafi kusa. DITV tare da Alheri Radio tana ƙara barranta kanta daga wannan mugun bawa wanda yake zuwa yana yaudarar mutane da sunan ma'aikacin DITV tare da Alheri Radio, yana zuwa wurin masu raguna yana karɓar musu kuɗi da sunan cewa DITV tare da Alheri Radio tana da shiri na musamman waɗanda ke kawo raguna da sayar da su a nan faɗin Kaduna. Muna godiya, Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.